Yana da wuya kamin wannan matsala ya ratsa tsakanin malaminmu Shahar Harun Muhammad Tijani da Sheikh Islam. Ya tambayi Sheikh Alhaji Ibrahim Inyass a cikin risala, wani rana ne hakikanin ranar da an ka haifi Sheikh Ahmad Tijani? Shehul Islam ya ce masa littattafai na ɗariƙa ta duniya ba littafi ɗaya da ya kawo ranar da an ka haifi Shehu Tijani. Ya ce to amma wani ɗaya cikin mutane masu riƙo ga wanga faida nawa da na kawo ya haɗu da Shehu Tijani, ya tambaye shi wani rana aka haife ka. Shehu Tijani ya ce ma mai shi an haife shi a watan Safar, yana da kwana 13, kuma ranar Alhamis. Wanga abinda Shehu ya gaya ma Alhaji Harun Muhammad ke. Walillahi alhamdu, a nan muka samu hakikanin ran da an ka haifi Shehu. Kuma na gaya muku an haife shi, bayan an haife shi ya yunkura dab da shekara 7 ya hafaza Alkur'ani. Yana da shekara 9 ka ce mai Shehul Akbar. Yana da shekara 15 iyayensa suka mai aure, itina'an da sha'anihi wa hifzan lahu min ash-shaytani wa hizbihi. Yana da shekara 16 uwa da uba suka rasu a rana ɗaya bida'un, saboda wani annoba da ya zo. Yana da shekara 21 ya gama da ulumu na duniya baki ɗaya, duk wani fanni na adab da furo Shehu ya san su. Yana da shekara 11. Yana samun shekara 36 ya yi hajjin shi na farko. Ya samu shekara 46 ya gan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya kawo wanga ɗariƙa da ke hannunmu ga wanda muke yi kullum, ya bashi, ya ce ya rinka yi. Yana samun shekaru 4 yana wanga ɗariƙan nan, manzon Allah ya sake dawowa ya kawo hailala ya bashi. Bayan ya bashi hailala, a lokacin ƙarni ya cika kenan, Shehu ya samu shekaru 50. A lokacin hijira na Annabi yana da shekara 1200 daidai. Shehu Tijani radiyallahu anhu ya gan Annabi gani na biyu, ya kawo hailala ya bashi. Yana da shekara 63 ya yi ƙaura, ya bar ƙasar Abi Sangun ya komo Fas. Yana da shekara 64 ya hau matsayin nan nashi da ake ce ma khatmu. A wanga matsayin ne yake cewa ni Ahmadu Tijani radiyallahu anhu ma'ana waliyun, ni waliyi ne, kuma ina sane da cewa ni waliyi ne tun babu laka wala ruwa da aka kwaba aka yi kakanmu Annabi Adam. Ya ce ba Adamun, ba ruwan, ba lakan, babu, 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 na san ni waliyi. A wanga matsayin ke. A wanga matsayin none kuma yake cewa kullu ma fada wa baraza min zatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tatalaqahu zawatul anbiya, wa kullu ma fada wa baraza min zawatil anbiya tatalaqahu zati. Wai duk wani abin da ya kwararo na ni'iman Allah zuwa ga ainihin daga fadarar nan na manzon Allah, zatin annabawan Allah ke ɗaukan abin nan. Haka ma in wani masa'ib ne in ya kwararo daga hadaratullah, manzon Allah kada imanin shi ke iya ɗaukan wannan abin. Daga gare shi she annabawa ‘yan uwansa, ya ce daga gare su ni Ahmadu Tijani nike ɗauka, daga gare ni ne kuma yutafarrak ake raba ta ila jami'il umma min nash'atil alami ila nafi fi sur. Bayan Shehu ya faɗi haka, a hadaran shi na hatmiya yana samun kwanuka 36 a kan wanga matsayi na hatmiya, ya batta ya hau hadara na katmiya.
To a nan hadaran katmiyyar nan ya samu direct kenan daga shishe manzon Allah. Nan yake cewa kullu ma fata wa baraza min zatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tatalaqahu zati. Ni Ahmadu Tijani Shehu ku ke ɗaukar wannan abin. To daga gare ni ne kuma fa ake rarraba ta ila jami'il umma. To wanga matsayi nashi kenan na katmiya. Shi yasa da ya hau wanga matsayi yana yawaita waƙen abiyatin ga tasattartu an dahari bi zilli janahihi fasirtu ara dahari wa laysa yarani فلو تسأل الأيام مسميا ما درت وأين مقامي ما عرفنا مقامي. Wanga matsayi nashi kenan katmiya, yake faɗar irin yadda Allah ya ɓoye wanga haske duniya baki ɗaya, banda annabi ba wanda ya san matsayin shi. Da za ka tambayi duniya, yana nufi da ita ashabuha, mazowa duniyar, masmiya yaya sunan wanga bawan Allah, madarat, wallahi da ba su sani ba. Yaya matsayin wanga bawan Allah? Ya ce ma a rafna makami, ba su san matsayin da Allah ya yi ba. To wanga Shehu mu kenan Sidi Ahmad Tijani radiyallahu anhu wa arzahu wa anna bihi amin. Shi yasa sufi ke cewa tarakna biharan zahirati war'ana wa min aina yadri nasu aina tawajjahana. Wannan a duniya nan in ka tafi cikin hadaratullah kana zuwa ka kai ƙarshen duniyan baki ɗaya, in ka hau teku ka yi iya gurabu da ke kai, ka tsallaka wannan bayan wannan, ƙarshen ta ma wata ƙasar za ka gani arzun six. To a nan wanga ruwan da ka tsallaka gulbi bayan gulbi shine sufi ke cewa tarakna biharan zahiratul wara'ana. Wanga gulbin nan na duniya kenan, a wancan gaban da ka je ba ta mu ake ba. Shi yasa ya ce to fa min aina yadda nas aina tawajjaha, sun tafi kenan cikin hadratullah shi ahlullah. To abin nufi ne Shehu Tijani radiyallahu anhu a wilaya ba samu wani waliyi kamar Ahmad Tijani ba. A wilaya ba a samu wani kamar Sidi Ahmad Tijani ba. Yasa kai da ka samu kanka tare da shi ka gode wa Allah. Na biyu, na ji yana koro mana karamat. Shehu na da karamu da yawa. Akwai wani almajirin Shehu Tijani guda, wanda almajirin da a cikin wata ɗariƙa yake ba ɗariƙa Tijjaniya. Lokacin Shehu bai dawo Fas ba, da Shehu ya dawo Fas, Allah ya gama shi da wanga almajirin. Shikenan almajirin nan shi ake wancan ɗariƙa da yake yi, ya karɓi wannan ɗariƙa na Sidi Ahmad Tijani. Yana da wata uwa, uwar nan nashi ko makauniya ne, kullum tana mai faɗa, hai ɗan nan, wanga karance-karance na waliyan Allah an ce ba a haɗa su, yaya kai kamar wannan ka shi wannan? Tana mai faɗa, tana mai faɗa, bai kula ta ba, shi dai yana kan wanga ainihin ɗariƙa nashi. Domin ɗariƙa Tijjaniya ita kaɗai ne ba ka iya ka fita cikinta ka shiga wata ɗariƙa, amma wata ɗariƙa ka iya ka fita cikinta ka shigo Tijjaniya. An samu wani almajirin Sidi Abdulkadir radiyallahu anhu, matsayin shi a wilaya ya kai yana ganin Shehu Abdulkadir ƙuruƙuru. To lokacin da Shehu ya bayyana, a lokacin ma Shehu na Ainimat, yana tambayar Sidi Abdulkadir, ya je farauta ya kama gada yana gyarawa ya hasa wuta, shega Sidi Abdulkadir ya kullo mai haka ta dama, shi yana ɓoye kayan farautar yana fuskantar shehunsa, yana tambayar Shekh, ya labarin waliyin nan da ya bayyana a Aini Madin, yadda muke jin labarin shi batun wilaya da matsayin shi? Sai Shehu Abdulkadir ke gaya ma wanga almajiri nashi, ai tilka shajaratun nastazillu tahtaha, ai Ahmad Tijani da kake jin nan Matsayin shi a wilaya kamar babban rimi ne ke tsaye, sauran waliyai ga mu ƙarƙashin rimin nan muna shan inuwa. A nan wanga bawan Allah sai ajiye wanga ɗariƙa, shi kama ɗariƙa Tijjani, kamar yadda ya faru kan wanga bawan Allah da na ɗauko hikayar shi. Wannan rannan Shehu ya ce mai da ya gwada mai karama ƙuruƙuru, yau gidanka za mu ci abincin rana. Bawan Allah nan na murna, ya je sai kayayyaki da zai saya, aka yi shirye-shirye. She gaya wa uwar shi, ma ya ce yau aboki nan nan shehu nan nan ya ce nan gidan ga zai ci abinci. Shi kenan ana jira, can ko ga Shehu Tijjani ya sallamo. Ana murna, aka gyara wuri, aka ci abinci, aka kare. She tsohuwan nan ta kirawo ɗan nan nata. Ita tsohuwan nan makauniya ne, sai tana gaya ma ɗan, ka gaya ma shehun kan nan mana, ya min addu'a ido na ya buɗe. Shi kenan a guje ya sheko ya zo wurin Sheikh Tijjani, ce maulana, uwata ta ce ka mata addu'a. Ita ce je ka kira ta, kirawo ta, kirawo ta. Da aka kirawo ta ta zo, Shehu ya kalli idon, da ya yi addu'a ya tofa, da ya yi addu'a ya tofa, ya ce buɗe, shega ido ya buɗe. Shehu Tijjani. To ba ɗan ba, har ita tsohuwar ta zama almajirin Shehu Tijjani radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Haka akwai wani bawan Allah, shi da'iman soyayyar Shehu yake yi. In ya baro gida zai zo wurin Shehu sai ce yau dai na anshi ɗariƙa Tijjaniya. Da ya sallama a yi abin da za a yi, ɗariƙan da ke cikin Shehu hana shi bari ya anshi ɗariƙa Tijjaniya, sai ya fita bai ansa. Haka haka har nan ya ce yau dai insha Allah na anshi ɗariƙa. Ya shigo suka yi abin da za su yi da Shehu, bai anshi ɗariƙan ba, zai fita. Shehu ya ce kai bawan Allah ka zo nan, kai tun kana cikin cikin uwarka Allah ya gwada min kai almajirina ne, kai muridina ne. Allah yana sa ina tare da kai, na kiyaye ka har aka haife ka, ka faɗo duniya, ka girma yadda ka kinga, ka kawo kanka ka anshi abin da muke ciki ya gagara. Ya ce kanka wuri kaza ka ga tambo wurin, ka kwara gashin kanka ka ga tambo wurin. A lokacin da ummanka ta ɗauki cikinka, wata rana ta fita za ta unguwa, she tsantsi ya ɗauke ta za ta faɗi, cikin nan nata ya kai dab ga dutsen nan, dutsen na taɓawa, na sa hannu na tsare, don Allah ya gwada min kai almajiri na. To yaya za ka zo ka girma kana zuwa tare da ni, ga ni ga ka, ba ka anshi ɗariƙa ba? Shi kuma bawan Allah nan yana ganin tambo kan shi, amma bai san abin da ya same shi. Da ya fita a guje, shi ya je wurin uwar shi, ya ce umma, da kike da ciki na, kin taɓa samun haɗari kamar za ki faɗi? Ta ce ƙwarai ko ɗan nan, Allah kurun ya kiyaye da cikin nan naka ya ɓaci. Shi kenan sai ya dawo a ranar nan, ya ce maulana, na zo a sa ni ɗariƙa Tijjani. Sai sa karamu na Shehu na da yawa. Kuma kamar yadda malam ya karanta mana ne cikin Nailul Amani, Nail, cikin Daliya, malam mai Daliya na cewa wai wayanga auliya'ullah qaumun ne azizun jaruhum, lakinnahum yaslu bihim an walidaini wa maulidi. Wai waliyai jaruhum makwabcinsu wanda ya ɗauki kanshi ya ba su azizu, mai shi nan shi ya zama buwayayye, ya buwaya, ya gagara cikin komai. Lakinnahum, sai dai cewa su kuma suna da wani laifi ɗaya. Menene laifinsu? Wai yaslu bihim an walidaini wa maulidi, saboda sanin haƙƙin mutuntaka, kiyaye haƙƙin mutum, in ka zauna da su, she ka manta da uwarka, ka manta da garinka, saboda daɗin zama. Wai laifinsu kenan, radiyallahu anhu. To haka Shehu yake, ko yaya ka sheko ka zo wurin Shehu ka sadu da shi, baka Allah Allah ku rabu, she tilas tilas dare ya raba ku, ka ƙara wazifa, ka fita gidan Shehu ka je gidanku. To wannan bawan Allah, Allah ya kaddara ubansu ya rasu, an raba musu gado, an raba gado, shi ya ɗauki kuɗin ya ba wani yana fatauci da shi, shi kuma Ya koma gindin Shehu Tijani. Kullum ya tashi da safe Shehu Tijani, da rana Shehu Tijani, dare Shehu Tijani. Wayanda ƴan uwan shi suna nan suna kasuwancinsu. Ba she wannan da ya ba kuɗi, kurin kuɗi ya halaka, ya kashe mai kuɗi, ya gudu mai da kuɗinsa. Talauci ya zo ya kama shi, ba yadda zai yi. Ƴan uwan suka ce ai ya ce Shehu Tijani, ku bar shi da Shehu Tijani. Shi kuma ya kasa gaya wa Shehu Tijani. Ran nan dai da guri zaki ya mai yawa gida, da ya zo sai ya ce maulana, ai ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. Sai Shehu ya ce babu damuwa, she ka bincika, kamar a ce nan wani wuri ne ake sababbin gini, gidaje da ba kowa ciki, sababbi kamar yadda ake gini ne gidanmu. Sai ce ka je cikin gidan nan, ka je ƙofar farko, ka yi sallama, mutumin nan ya fito. In ya fito ka ce in ji ni, na ce ya baka kuɗinka. Sai kenan sai tunkari ko inda ake gina gida. Yana shiga ƙofar farko, salamu alaikum. Idan da ba silisan shi Allah ya kawo mutumin ciki ya fito. Ya ce Shehu Tijjani wai ka bani kuɗi na. Ya ba kuɗin shi ya bashi. To yasa karamu na Shehu Tijjani ya yi yawa. Allah ya masa ni'ima wanda ba a iya a san adadin su illallah. Kuma jiya na nuna muku ya haifi ɗiya biyu, wannan Muhammadul Kabir, wannan Muhammadul Habib. Wanda Muhammadul Kabir shine babban ɗansa, shi ya haifi ‘ya ɗaya, ita ce Ruqayya. Ruqayya ta haifi ‘ya ɗaya, ita ce Fatima, suka rasu nan wanga nasaban ya kulle. Amma Muhammadul Habib shi ya haifi ɗiya ɗaya ɗaya 19 mata, ya haifi ɗiya maza huɗu. Shi yasa jikokin Shehu Tijjani da ake ji a duniya duka ta hanyar Muhammadu Habib. A rayuwar Shehu kuma a duniya, kamin ya bar ƙasar Abi Samgun, ya haifi ɗiya biyar ne, amma wayanda ukun duka sun rasu suna ƙanana, shi yasa ba a san su ba. Ana kiran ɗaya Khalifa, ana kiran ɗaya Ismail, ana kiran ɗaya Muhtar. Wayanda ɗiyan nan su sun rasu suna ƙanana. To sa'ilin wayangan su biyu da suka girma suka yi aure, su ne aka sani duniya, su kuma ke zane cikin littattafai na duniya. Allah ya ba mu albarkar Shehu, maulidin shi ke gaban mu za mu. Allah ya sare a yi lafiya, a watsi lafiya, albarkacin shi kasan mu zauna lafiya. Sana'o'i na masoya Allah ya sa albarka, iya Allah musu albarka, karatun ku Allah sa albarka, albarkar Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Salatu ibadallah, salatu ibadallah.
صلوا على النبي.